ƙara gode ma Allah. Wani yana nan yanzu bai tunanin zuwa ya yi sallah, wani yana nan yanzu bai da tunanin zuwa bautar Allah. Amma da burin rayuwarsa ne bai daɗi, kuma babu jin daɗi sai a cikin bautar Allah tabaraka ta'ala. Uwa, ina tunatar da kaina da mu baki ɗaya bisa wani abu da yake mai muhimmancin gaske. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya gyara farkonta shi zai gyara ƙarshenta. Abin da ya gyara farkon wannan al'umma shine abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma ne. To me ya gyara farkon wannan al'umma wanda tabbas shi zai gyara ƙarshen wannan al'umma ne? Abin da ya gyara farkon wannan al'umma har yanzu yana nan muna tare da shi. Idan mun koma kansa, babu shakka za a samu gyara irin yadda aka samu a wancan lokaci. Babu abin da ya gyara wannan al'umma a farkonta illa littafin Allah da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan abubuwa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yin wafati su ya ambata cewa ya bar mana. Taraktu fikum amrayn, ce na bar wasu al'amura guda biyu a cikin ku, ma in tamassaktum bihima lam tadillu abadan. Matukar kun yi riko da waɗannan abubuwa guda biyu, ba za ku bata ba har abada. Daga ran da ku aka sake su, mafhumul mukhalafa, duk sanda aka saki waɗannan abubuwa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana, to daga ranan al'umma ta halaka. Daga ranan babu yanda za a ƙara ganin daidai har sai an koma an riƙe su. Me da menene? Kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Waɗannan abubuwa guda biyu, in mu kalli yadda suka yi masahabbai tasiri, suka gyara rayuwarsu, ta tafi akan bin Allah, ta tafi akan rayuwa mai inganci, mai jin daɗi, wanda kowa a cikinmu nan da za a ce ya koma irin wannan rayuwa zai yadda. To na'am, in dai har muna so mu koma kan wannan rayuwa ɗin, mu sami irin wancan jin daɗin da suka samu, to babu shakka sai mun koma kan littafin Allah, irin abin da suka koma suka rayu a kansa. Shine sai mu ga fahimtar su da littafin Allah, fahimtar su da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yanda suke aiki da su. Menene burinsu a rayuwarsu wanda wannan littafin ya ɗora su a kai? Ghayatuhum ridallah wal janna. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne babban burin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda kuma babu wannan burin a tare da shi, to duk abin da yake saɓanin wannan zai wahalar da rayuwarsa ne baki ɗaya. Shine neman yarda Allah da kuma aljanna. Wanda yake neman aljanna, yake neman yarda Allah, ka gaya mun yaushe zai samu sakankancewa a cikin wannan duniyar? Bai da ita. Ka gaya mun wanda yake neman yardar Ubangiji da aljanna, ta yaya zai ha'inci a wannan duniyar? Babu. Shi yasa tunda Alkur'ani ya sauka ya gaya musu, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Babu buƙatar sai an sa 'yan sanda a cikinsu, baka buƙatar sai ka kawo musu 'yan road safety su tsare musu hanyoyi yadda za su tuƙi, baka buƙatar sai ka kawo musu wasu mutane a ce su ne masu kula da kaza. La, sun wuce wannan, babu buƙatar su, saboda sun yadda cewa akwai wani wanda yake kula da su, suna bibiyar, yana bibiyar abubuwansu, ana rubuta musu ayyukansu, ana rubuta musu laifuka, ana rubuta musu lada. Wanda ya san Allah yana bibiyarsa, babu yanda za a iya shantake. In ka ɗauko misalan waɗannan bayin Allah ka zuba su a gabanka, ka kalli irin yadda suka rayu, za ka tabbata cewa waɗannan mutane sun cancanci su samu tagomashi daga wurin Allah. Kuma duk wanda yake son ya sami irin wannan tagomashin, lalle sai ya irin wannan rayuwar. Bari mu ɗauki misalan mutane guda biyu wanda suka rayu rayuwa ta banta ajibi da wannan gaya ɗin, har Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya ya ce musu su 'yan aljanna ne, ya ba da shaida cewa su 'yan aljanna ne. Ba zan ba mu labarin wanda yake Balarabe ba, ballantana ka ce Balarabe ne shi. A'a, bari mu ɗauki wanda yake irinmu, Bilal ibn Abi Rabah, Allah ya ƙara masa yadda. Jama'a, wannan bawan Allah rayuwarsa fal take da banta ajibi. A yaya musulunci ya zo ya same shi? Shine ya same shi yana bawa.
Bawa, wato wanda ya sanya ake ya ji labarin yadda ake bauta, zai san cewa ya same shi cikin wani hali, halin da dole ka tausaya masa. Bawa bai da yancin karan kansa sai abin da shugabansa ya ce masa. Ko kuɗi ya samu, bai da ikon wannan kuɗin, na shugabansa ne. Ko ya samu, mallakin shugabansa ne. Duk abin da yake da shi, bai da wani yanci da zai yi shi kaɗan kansa. To haka aka zo aka same shi yayin da Larabawa suke jiji da kansu, ga shi baƙi, ga kuma bawa. To wannan abubuwa guda biyu a wannan muhallin da yake, abubuwa ne gaba ɗaya da za su takura rayuwarsa. Na farko shi baƙi ne, na biyu kuma shi bawa ne, bai da nasaba da kowa, ga lokacin kuma ana jiji da nasaba. A irin wannan rayuwar ya taso, sai musulunci ya zo, babban gata ga kowa. Me ya rage masa yanzu idan yana so ya samu rayuwa mai yanci? Shine ya yarda da Allah, ya karɓi wannan addini. Daga lokacin da ya kalmar shahada, ya karɓi addinin musulunci, a lokacin ana addini ne fa a ɓoye, ba kai saka bayyana cewa kai musulmi ba ne ba. Ga kuma halin da yake ciki, bawa ne shi, bai da ikon kansa. Amma haka ya karɓi addinin musulunci. Bayan ya karɓi addinin musulunci, yana yin abun a ɓoye, sai wata rana abun ya bayyana fili. Mai gidansa Umayyah bin Khalaf sai ya gano cewa fa yanzu musulmi ne shi. Lokacin kuma da aka zo ya bayyana ya gano, lokacin ana azabtar da jama'a, duk wanda suke da yancin ma, 'ya'yan manya ma ana kamo su a azabtar da su, a ba su wahala, a ɗaure su, a hana su abinci, sai sun bar addinin musulunci. Wanda suke da iyaye fa, 'ya'yan manya a garin ake musu haka. Ka gaya mun ya bawa zai tsinci kansa, wanda bai da dangi, bai da kowa, ga kuma ƙarshen abin nan ma bauta yake yi. Sannan na biyu, ga wariyar launin fata, a wannan lokacin shi baƙi ne. Me zai faru da shi? Kaga azabarsa za ta lunkulinkin balinki. Amma dan ka san in wannan gabar ta neman yarda Allah ta shiga zuciya, ba ta canja jama'a, ba ta canja kalarsa, ba ta canja launi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa mu cika da imani, ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.